Alhamdulillahi, muna godiya, muna godiya. Mutane da Allah su riƙa fahimtar da mutane yanda 'yan jarida in za su ɗauki headline, su suna ɗaukar abin da za su gayyaci mutane ne ko kuma yanda za su ɗau hankalin mutane. Wasu suna rubutawa Rarara ya ce ya daina wa Buhari waƙa, ba haka ba ne. Wasu suna cewa Rarara ya ce ba zai yi waƙa ba sai talakawa sun ba shi naira dubu dubu. Abin da na faɗa cewa na yi, waɗanda suke propaganda suna ƙaryar cewa yanzu talakawa ba sa tare da Buhari, suna ƙaryar cewa yanzu farin jinin Buhari ya dishi. Sai na ce to, ni na gamsu da Buhari, na kuma yarda har yanzu bai canza ba, zuciyar shi yana so ya gyara ƙasar nan. Na ce to, ina da ayyukan Buhari kuma waɗanda ya yi, abubuwa waɗanda ya yi a jihohi daban-daban na ƙasar nan, waɗanda ya zo ya saita mana ƙasar nan, zan fito da su a cikin waƙan nan. Alhamdulillahi, muna godiya, muna godiya. Mutane da Allah su riƙa fahimtar da mutane yanda 'yan jarida in za su ɗauki headline, su suna ɗaukar abin da za su gayyaci mutane ne ko kuma yanda za su ɗau hankalin mutane. Wasu suna rubutawa Rarara ya ce ya daina wa Buhari waƙa, ba haka ba ne. Wasu suna cewa Rarara ya ce ba zai yi waƙa ba sai talakawa sun ba shi naira dubu dubu. Abin da na faɗa cewa na yi, waɗanda suke propaganda suna ƙaryar cewa yanzu talakawa ba sa tare da Buhari, suna ƙaryar cewa yanzu farin jinin Buhari ya dishi. Sai na ce to, ni na gamsu da Buhari, na kuma yarda har yanzu bai canza ba, zuciyar shi yana so ya gyara ƙasar nan. Na ce to, ina da ayyukan Buhari kuma waɗanda ya yi, abubuwa waɗanda ya yi a jihohi daban-daban na ƙasar nan, waɗanda ya zo ya saita mana ƙasar nan, zan fito da su a cikin waƙan nan.